To, barkanmu da sake saduwa da ku ‘yan uwa a episode namu na takwas, wanda kuma shi ne na ƙarshe a wannan series na yadda za ka yi research ka shiga project mai nagarta a hada-hadan cryptocurrency. Muna matuƙar farin ciki da cewa muna tare da kai daga farko ko tare da ke daga farko har zuwa wannan lokaci. Da fatan mutane kuna samun wato ilimin da muke so ku samu na yadda za ku yi research kuma ku samu project mai nagarta, wanda tun daga farko mun ɗauki wato salo yanda ya kamata a ce mutum ya yi research, wanda ga abubuwan da ya kamata a ce ka bi, muka zo kuma muke bin su ɗaya bayan ɗaya a episodes namu, kuma har muka kai ga wannan lokaci wanda muke so mu duba mene ne decision namu a dangane da shi wannan project ɗin da muka ɗauki scenario na wani ya ce min, ni yanzu da nake recording ɗin nan, wani ya ce min in siya Gala. Sai na ce to kenan, tunda ka ce in siya Gala project yana da kyau, to ya za a yi? Sai na fara research a kai, wanda da farko na duba, na je na duba shi a CoinMarketCap da CoinGecko, na ga duk suna nan. Na je kuma na duba shi, na duba personality check, na duba su waye ne suke da wannan project ɗin, kuma me suke yi, kuma ya an san su. Na duba wannan duka kuma suka samu wato good a tafiyan da na yi. Na ƙara duba kuma na ga white paper su, wanda na duba na ga ga abubuwan da suke faɗa ma already ma sun fara suna implementing nasu, wanda shi ma ya samu check mark na good. Muka ƙara tafiya, na duba community, na ga suna da community wanda har muka ga cewa har mutane kusan 600,000 ne suke kallon ma suke bibiyan project ɗin a CoinMarketCap. Shi ma muka duba, wanda daga ƙarshe muka duba price nasa, muka ga cewa farashin sa ma fa ashe a yanzu haka ma farashin sa ma da ya kai all time high nasa ma yanzu haka ya riga ya sauka da kaso wajen 95. Kuma ba komai ba ne ya sa, sai da mun sani muna cikin bull market, bear market ne, wanda wannan ya sa dole yanzu kun ga ina tunani ya me zan yi yanzu a dangane da wannan project, wanda na san mafi akasarin ku kuna jira ku ji me zan faɗa. To gaskiya ba zan wani ja hankalinku ba sosai. Wannan project ɗin, a bisa wannan research da muka yi, Gala project, project ne mai nagarta wanda mutum zai iya shiga kuma ya samu good return on investment. Abin da ya sa muka faɗa haka saboda shi ne suna da wato utilities da dama, wanda duka utilities ɗin nan mun duba mun gani kuma suna kan aiki a kai, kuma wasu already ma ana kan aiki, ana kan developing more ne, wato ana kan ƙirƙiran sababbi ne ma. Amma wanda suka faɗa suna kan aiki a kai, kuma shi mai project ɗin wanda yake jagorantar project ɗin, mun duba profiles nasa, mun ga cewa mutum ne na gari, nagartaccen mutum wanda kuma ya yi abubuwa da dama an gani. To wannan shi ne ya kawo mu zan ce ƙarshen wannan episode ɗin, wanda kamar da na baku amsa, shi ita wannan project, project ne da mutum zai iya shiga. Amma kulli yaumin ku sani wannan duk educational content ne da muka yi, mun yi shi ne ba don komai ba saboda kawai mu nuna muku yadda za ka yi decision naka. Ta yiwu wannan bidiyon da muka yi mun nuna maka abubuwan nan, amma kai baka gamsu ba, za ka iya ƙara komawa ka ƙara yin bincikenka da kyau, ka gani shin wannan project ɗin da muka ce ta yi ɗin ta yi ne ko bata yi ba, kuma mu ga me zai faru da wannan project ɗin a nan gaba. Amma mu sani ba lallai ba ne kai ka je ka siya wannan project ɗin. Ban ce ka siya ba, ban ce ki siya ba. Na muku bidiyo ne kuma na muku yanda muke yi mu duba abubuwa da ma wasu abubuwan da they are higher version than abin da yanzu zan koya a wannan series ɗin. Maybe series na gaba za mu iya ƙara kawo muku wasu abubuwa. Amma duk mutumin da ya bi wannan abubuwan kuma ya bi su da kyau, ya bi su daki daki, ina mai matuƙar maka albishir da cewa in Allah ya yarda duk project da ka shiga za ka samu alkhairi a kansa iya gwargwado. Saboda mun sani cewa baya taɓa yiwuwa mutum ka samu abin da Allah bai baka ba, za ka samu iya gwargwadon da Allah ya za ka samu ne. Amma mene ne, yana da kyau ka yi bincike kai ma ka san dalilin da ya sa kake so ka shiga kowane irin project ne. Da fatan dai za ku bi abubuwan nan da kyau. Ga wanda ma ya ɓata, za ka iya komawa baya daga episode 1, daga introduction har episode 2 ɗin, har zuwa wannan episode 8 da muke ciki, ka bi su daki daki ka samu ilimin da yake cikin yadda za ka yi research. Kamar da na gaya muku, abubuwan nan abubuwa ne da kullum suna evolving. Ba lallai ba ne abin da muka faɗa yau nan da shekara ɗaya, biyu, uku ko huɗu ko biyar ya zama the same thing ba. A'a, za mu ci gaba da ganin akwai wasu abubuwan da ya kamata mu ƙara ɓullo muku da shi, za mu ɓullo muku da su a ɗan short video, ba irin wannan series ɗin ba. Amma mafi akasarin abubuwan da ya kamata ka duba in za ka shiga kowane irin crypto project mun yi bayanin su a nan. Da fatan Allah ya yarda za ku amfana da wannan, kuma zai taimaka ma al'umma da dama su samu su iya research akan project kuma su shiga project ɗin kuma su samu abubuwan da ya kamata. To ni ne naku Shamsuddin mai Crypto Solutions, wanda kuma har ga ila yau ni ina cikin team members na Arewa Academy, wanda muna abubuwa da su saboda mu ga cewa Arewa ta ci gaba a hada-hadan da ya shafi crypto, da ma ko ina ma a duniya ta ci gaba, da Afirka da duniya gaba ɗaya ta ci gaba a abubuwan da ake na hada-hadan crypto a duniya gaba ɗaya. Ni ne naku Crypto Solutions, Shamsuddin Ibrahim aka Digital Bill. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu ci nasara a dukkan abubuwan da muka sa hannayenmu a ciki. Na gode, sai mun haɗu a wani bidiyon mu na gaba. Na gode sosai.